الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai, mai rahama, mai jin ƙai, wanda ya halicci ɗan adam ya sanar da shi Alƙur'ani. Godiya ta tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana ni'ima ta musulunci da imani, ya cika mana da kyautatawa. Kullum taimakon mu yake yi, kullum tallafa mana yake yi, kullum agaza mana yake yi, ya girmama mu, ya mutunta mu, ya sanya mu cikin al'ummar da Allah ya saukan mata Qur'ani, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina shaidawa babu bambanta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai, wanda ya keɓance mu, ya ware mu da mafi alheri kuma zaɓaɓɓe cikin annabawa da manzanni, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Godiya ta tabbata gare shi wanda ya ba mu littafin da ya fi kowane littafi matsayi da daraja a duniya, shine Alƙur'ani. Ya sanya mu mu ne mafiya alheri a cikin al'ummomin duniya gaba ɗaya da Allah ya duniya, ba al'umma da ta kai wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba mu wata sifa, muna umarni da kyakkyawa, muna hani akan mummuna. Sifar al'umma annabi ta ƙwarai tana umarni da kyakkyawa, tana hani akan mummuna, kuma tana imani da Allah. Ina gode masa tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa na fili da waɗanda suke ɓoye gare mu, wanda ba za mu iya ƙididdige su ba. Ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, aikakke daga Allah, kuma Allah ya bashi Alƙur'ani, kuma ya isar da wannan Alƙur'ani ga al'ummarsa kafin ya bar duniya. Ya bayar da amana, bai ci amana ba. Ya yi nasiha wa al'umma, bai ha'ince su ba. Ya yi jihadi saboda Allah, bai bar mutane akan shirka da kafirci ba. Allah ya tsare manzon Allah, bai tozartar da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da ya ƙara a cikin addini, ba abin da ya rage a cikin addini, sai abin da Allah ya ce ya faɗa ko kar ya faɗa. Shine annabin Alƙur'ani, shine annabin rahama, shine annabin ceto, shine annabin shiriya, shine annabin tausayi sallallahu alaihi wasallama. Jira da aminci Allah tabbata gare shi da shi da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashi alƙiyama. Ya ku yan uwana musulmi maɗaukaka, Allah ya saukar da Alƙur'ani a dunkule, jumlatan wahida, daga wani guri da ake ce da shi Lauhul Mahfuz, babban allo da yake ɗauke da komai gaba ɗaya. Aka kawo shi zuwa ga wani gida a nan sama, sunansa Baitul Izza. Sannan Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani a cikin shekara 23 daga Baitul Izza a nan sama zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a rarrabe a rarrabe, ya ba shi kaɗan kaɗan. Don me? Don ya tabbatar masa da zuciyarsa wajen karɓan Ƙur'ani, ya iya aiki da shi cikin sauƙi. Wannan littafi shekara 23 aka yi ana saukar da shi. Shi yasa kafirai suke faɗa, dan me yasa ba a saukarwa da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani jumlatan wahida a dunkule lokaci guda ba, kamar yadda aka saukar masa, aka saukarwa da Attaura da Linjila ga annabawansu da Zabura, dare ɗaya aka saukar da su, amma shi wannan Alƙur'ani sai da aka yi shekara 23. Akwai hikima ƙwarai da gaske. Allah ya ce kadhalika linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Allah ya ambace shi da sunan ki da yawa a cikin littafinsa dan ya ɗaukaka shi, ya kambama shi. Wannan Alƙur'ani izu 60, sunansa Ƙur'ani, sunansa Furqani, sunansa Azim, sunansa Aziz, sunansa Hakim, sunansa Arro, sunansa Karim, sunansa Nur, sunansa Huda, sunansa Tazkira, sunansa Zikra, sunansa Rahma, sunansa Shifa, sunansa Kitabul Mubin, sunansa Zikrul Hakim, sunansa As-Siratul Mustaqim, sunansa Haqqul Yaqin, sunansa Al-Qasasul Haqq, sunansa Mau'izatul Hasana, Sunansa al-ayatul bayyinat, sunansa al-bayan, sunansa at-tibyan, sunansa al-bayyina, sunansa hablullah, sunansa siratullah. Sunan naki da yawa Allah ya ambaci Alqur'ani da shi. Yau ya ambace shi da wancan, yau ya ambace shi da wannan, saboda darajarsa da girmansa. Ya al'umma Alqur'ani, mu yi tamassuki, mu yi riko da wannan Alqur'ani, kada mu bari a raba mu da Alqur'ani. Raba mu da Alqur'ani hanyoyi ne da dama, ga sunan a zamani ana kawo. A hana 'ya'yanmu karanta shi, a cinye lokacin 'ya'yanmu a makarantu na boko, a hana su karatun Ƙur'ani. Na sha faɗa ina maimaita, daga cikinmu yau akwai waɗanda 'ya'yansu ba sa zuwa islamiyyar yamma ta hadda Ƙur'ani. Kana zuwa masallaci da wuri, kana zuwa kana ibada, amma 'ya'yanka ba sa zuwa karatun Ƙur'ani, ko baka damu ba. Abin da ya dame ku, 'ya'yanku su iya boko. Tashin hankalinmu, yaranmu suna farkawa su yi boko, amma islamiyya, Ƙur'ani, hadisi, a'a, babu hasarar da ta wuce wannan. A sa wa yara makaranta tun daga ƙarfe 7 har ƙarfe 5:30, yaro yana dawowa a gajiye, ya jefar da jakarsa, ya gama karatun boko ƙarfe 2, daga nan ya ci abinci ya shiga lesson, ba su sace shi ba sai 5:30. Ya shi zai je islamiyya? Asabar da Ladi sai a ce akwai practical, Asabar da Ladi akwai lessons. Ba ku da lokacin da za ku koya yayanku Alƙur'ani, amma ba ku gane ba. Kuna ganin wannan shine ci gaba. Shi yasa yaran namu suke tashi suna faɗa da Alƙur'ani. Mu yi riko da Alƙur'ani mu kanmu. Mutum musulmi ya yi watanni bai ɗauki Alƙur'ani ya buɗe ya karanta shi ba, amma wayarka, WhatsApp ɗinka da Facebook ɗinka kullum sai ka duba shi, wannan yana da muhimmanci a wajenka. Amma Ƙur'ani a ɗakinka ya yi ƙura, ba ka buɗewa ka karanta shi. Amma wayarka, ko mutum ya manta wayarsa a gida, wallahi zai kaman bai da lafiya, wallahi tallahi. Wani hada huwa hajrul Qur'an, wannan shine kauracewa Alqur'ani. Jama'a, kada mu yaudari kanmu. In gaya muku wani abu, wallahi akwai musulmin da a gidansa babu Qur'ani. Sau da yawa mutum sai ya zo nan gurin sai ya ce mana, akan wakala, ina a taimaka mun da sadaka Alqur'ani. Ya gan shi a masallaci wajen guda 100, ya ɗauka kayan sadaka ne, saboda haka a taimaka mai da babbar rigarsa da komai, amma yana neman a bai sadaka Alqur'ani. Bai zai iya zuwa kasuwar Kurmi ya siye shi a 500 ba, bai da Qur'ani. Mata suna faɗa, wallahi mai gidansu bai da Qur'ani a falansa, a turakarsa bai da shi, saboda bai da lokacin karanta shi. Baka da shi a ofis ɗinka, ta yadda in ka samu lokaci minti 5, 20, 30, za ka buɗe ka karanta. Wannan mu kenan musulmi. Yaya kake ganin an kawo mana wani tsarin da za a hana 'ya'yanmu mu karanta, su karanta shi? Ƙur'anin nan yau izu 60, akwai wanda yake da shi da rubutun China duk ɗaya ne a wajensa. Kamar yadda ba a iya karanta rubutun China, haka ba a iya karanta Alƙur'ani. Ya hasaratahu, ya hasara wannan bawan Allah, wa ya tula nadamate, ya tsawon nadamarsa. Ka iya karanta komai, duk jaridar duniya ka iya, duk rubutu an turo kana iyawa, amma baka iya karanta Alƙur'ani. Ku yi riko da Alƙur'ani, zikirun ne azim, wa'azi ne mai girma. Alƙur'ani shine littafin da ya rinjaye kowa, ya rinjaye komai, kuma shine littafin da yake gaba da dukkan sauran littattafai. Ɗaukaka ce ga Annabi da al'ummarsa gaba ɗaya. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Ya ilahi, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan Alƙur'ani. Shine ma'anar wa sawfa tus'alun. Ko makaranta kake zuwa, aka ce maka bayan ƙarshen semester ko term akwai tambayoyi, ina jin kana shiryawa. To shi ma wannan wa sawfa tus'alun. Alqur'ani azimun inda Allah, littafi ne mai girma a wajen Allah, mai girma a wajen mala'ikun Allah, mai girma. Littafi ne da aka ciro shi daga Lawul Mahfuz, Allah ya tsamo shi ya kawo shi. Wa innahu fi ummil kitabi, kaji ba, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Innahu fi ummil kitab, nazala alquran min ummil kitab. Kuma a wajenmu, in ji Allah, la'ali, maɗaukaki ne, hakim, mai tattare da hikima a cikinsa. Sharaf li jami'il muslimin. Ya الإسلام. Wallahi inna sharafakum, ya ku al'ummar musulunci, wallahi ɗaukaka ku tana cikin Alƙur'ani. Duk lokacin da al'ummar musulmi ta watsar da Alƙur'ani, ta ɗauki wani abu daban, to tawaya da ƙasƙanci da tozarta ya zo mata. Alƙur'ani shi ne jigonmu, shi ne jagoranmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani akan falalan wannan Alƙur'ani a cikin ayoyi da yawa, amma Allah ya gaya mana dangane da shiriya, ya ce wannan Alƙur'ani shine littafin da yake shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi kowace tsayawa daidai. Babu wani littafi mai ɗauke da shiriya sama da Ƙur'ani, babu shi. Babu wani zance mai daraja zai ɗora ka akan suluk da manhaj na rayuwa na ƙwarai irin Alƙur'ani. Kuma shi ne littafin da yake bushara ga muminai masu aiki na ƙwarai, suna da babban lada da samun shiga aljanna. Ibnu Jarir yake cewa wannan littafin ai littafi ne na shiriya, ai littafi ne da yake daidaita wanda ya nemi shiriya da shi, ya ɗora shi zuwa ga hanya mafi kyau. Wa'azi ne, waraka ne daga ɓata, yana haskaka idon mutum, ya cire mai makanta. Ƙur'ani tausayi ne da jin ƙai ga al'umma. Muminai na ƙwarai suna aiki da Alƙur'ani, suna halatta halal ɗinsa, suna haramta haram ɗinsa. Ma'ana abin da Ƙur'ani ya ce halal ne su halatta, su aikata. Abinda Ƙur'ani ya ce haram ne su haramta. Shi ne littafin da zai kuɓutar da su daga azaba, ya kai su ga ni'ima da rahama da jin ƙai da aljanna. To a nan gurin kenan abin da yake da muhimmanci gare mu, mu karanta Ƙur'anin kuma mu san ma'anarsa. ‘Yan uwa, ku fahimce ni, akwai kuskure da muke yi a makarantunmu na karantar da Ƙur'ani, inda ake ƙoƙarin ana yi ɗin, ana ta yi wa yara hadda Alƙur'ani, amma fa ba a koya musu ma'anarsa. Yaro zai ɗauki shekara 10 yana hadda Ƙur'ani, amma wallahi tallahi ba zai iya fassara sura ɗaya ko rabin sura ba a ciki. Yaro zai zo arama arama, ana cewa mahaddacin Alƙur'ani, amma bai san abin da ke cikin Alƙur'anin ba. Kenan wannan ta sa sai kaga muna karanta Ƙur'anin amma baya mana tasiri, saboda ba mu san me yake ciki ba. Mu'jizarsa, matsayinsa, girmansa, sonsa, na'am, ya sa mun haddace shi, amma saƙon da Ubangiji yake gaya mana a ciki ba mu san shi ba. Shi yasa za a zo a yi karatu a masallaci, a karanta surori masu da za su girgiza zukatan mutane, amma ko gezo ba wanda ya yi, dan ba wanda ya san me ake faɗa. Kawai sauri ake a yi maza maza, liman ya gama ya yi ruku'i ya sallami mutane. Amma wallahi tallahi, lau a ce mutum yana fahimtar me ke cikin Qur'ani, lokacin da ake karanta shi ba zai so a yi ruku'i ba. Ina kira ga malaman Islamiyya, ina kira ga waɗanda suke karantar da Alƙur'ani. Na farko, wajibi ne akan ku kuɗin ku nemi ma'ana Alƙur'ani. Na biyu kuma, duk yara da za a koya musu Ƙur'ani, ko summary ne na shafi ɗaya a rinka basu. In za a ba su hadda shafi ɗaya, a ce wannan ayoyin a dunkule abin da suke koyar da mu kaza. Wannan ta sa za a ga a zo ana yin sallah a Makka ko a Madina, Larabawan nan su yi ta kuka saboda suna jin me ake faɗa. Kaga mutum yana ta shashsheka yana gefen ka, amma kai ko gezo ba za ka yi ba saboda ba ka jin me ake faɗa. Me ya faru? Wato method na karantar da Alƙur'ani ne tun a farko aka yi kuskure, wanda babu cin karo. Kamar yadda aka ware lokacin hadda, yana da kyau kuma a ware minti 15, minti 20 na bada summary na abin da ke ɗauke da abin da yaran mu suke haddacewa. Da yawa ana zargin yaran mu ɗalibai in sun je ƙasashen waje sun tafi makarantu, sai a ce kuna da ƙoƙarin hadda Ƙur'ani 'yan Najeriya, amma ba ku san me Ƙur'ani yake ɗauke da shi ba. Qul huwallahu, wallahi mutum sai ga hafizi ne, ba zai iya karanta qul huwallahu ya fassara ta ba, saboda ba koya mai ba, kuma ba a ce masa yana daga cikin nauyi akan sai gare ba.
Qur'ani yana da tasiri ne ga zuciyar mutum in yana sanin me yake karanta. Shine wallahi zaka ɗauka kana karanta shi hawaye yana jika shi. In ba kai wannan ba kuma ka lazimci inda ake fassara shi ka rinka ganewa. Wannan faɗakarwa ce. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku da waraka daga abin da ke cikin zukatanmu, kuma shiriya ne da rahama ga muminai. Alƙur'ani shine littafin da yake hani akan alfasha. Alƙur'ani shine maganin dattin zuciya. Alƙur'ani shine yake maganin shubha da shakka. Shine ahsanul hadith, zancen da yafi kowanne kyau in ji Allah. Babu magana da tafi kyau in ba tasa ba. Babu shiryar da take mai kyau in ba shiryar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Babu lafazin da ya fi shi fasaha da bayani. Manzon Allah ya faɗa cewa sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mafi alheri a cikin ku wanda ya karanta alqur'ani ya koya. Ka ji fa, mafi alheri a cikin ku wanda ya koyi qur'ani, bayan ya koya kuma ya koyar da shi. To yanzu mu tsaya a matakin farkon ma mu koyan. Nawa ne a cikin mu suke da makarantar qur'ani suke zuwa suna koya, alhali kuma sun san ba su iya ba? Ko alifin ba'un ta'un ɗin nan na yaranta da ake yi ana ɗan tada baki, alhaji baka iya ba, kuma ka san baka iya ba, amma baka shiga makaranta da ake ta koyan qur'ani ba. Yanzu za ka yadda ka mutu ka je wajen Allah ya tambaye ka, ka ce baka iya karanta littafinsa ba? Yanzu mutum zai yaddar wa kansa wannan? Za ka yadda ka mutu ‘ya'yanka ba su rabo a cikin littafin Allah? Ɗanka ya ci WAEC da NECO duka 99 credits, ana congratulating naka, Allah ya sa albarka, amma ɗanka izu nawa ya haddace? Izu nawa ya haddace? Wallahi akwai abun kunya, akwai abun damuwa, akwai abun firgici, musamman mun tuna abin da zai samu 'ya'yanmu da jikokinmu a baya, matuƙar ba mu gyara ba. Wannan alƙur'ani shine afdalul a'mal qira'atuhu, karanta shi ba mafi alherin aiki. Ana so mu lazumci karanta shi. Karanta shi tsurarsa, tsagwaransa, larabcinsa lada ne. Kamar yadda riwaya ta zo, alif lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10, alif lam mim lada 30, bismillahi ba'un lada 10, sinun lada 10, mimun lada 10, 30, alu lallan haƙuri lada 10 10. A nan kaɗai ka samu lada 70, bismillahi kawai. To ina ga wanda ya karanta izu 1 kullum? Ina ga wanda yake izu 2 kullum? Kana da wani zikiri da ya fi alƙur'ani? Kana da wani salati da ya fi alƙur'ani? Kana da wani abin da ya kamata ka mayar da hankali, ka ajiye wani wurdi na musamman da za ka rinƙa yi kullum sama da alƙur'ani? Ka fahimta, ka gane, kada ka bari a juyar da kai akan hanya ta daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana da wurdi na ƙur'ani da yake yi, yana karanta shi kullum, wanda shi aka saukar da shi ya haddace shi, amma kullum yana karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce babu hasada bata halatta ba sai a cikin abubuwa guda biyu. Na farko, farar hasada kenan. Ya halatta in ka ga mutum Allah ya bashi Qur'ani ya iya karanta shi, ka yi mai farar hasada, ita ce ghibta. Ka ce ina ma da Allah ya baka wannan kamar yadda ya bashi yake qiyamul laili da shi. Ka ji aka ce an bashi yana qiyamul laili, ashe ma abuta Qur'ani ya kamata a gansu a wajen qiyamul laili, ana karanta shi da daddare. Wanda kaga yana da wannan, kai fatan ina ma Allah ya baka irin nashi. Da mutumin da Allah ya bashi arziki baya jin tsoron arzikinsa wajen taimakon Allah, wajen gina addinin Allah, wajen infaqi, wajen madyadul aun, miƙe hannun taimako ga mabukata. Kaga yana ta aiki da kuɗinsa yana neman lahira. Ya halatta ka mai farar hasada, Allah ya baka irin abin da ya bashi. Hadisin Bukhari da Muslim. Ƙwararre mahiri a cikin Alƙur'ani yana tare da manya-manyan mala'iku managarta ranar tashin alkiyama. Allah samu a cikinsu. Wanda yake karanta Alƙur'ani yana mai inda inda, yana i'ina saboda yana masa wahala, shi ma annabi ya ce ba a bashi a baya ba, yana da lada kala biyu.
Ladan wahalan karanta Qur'anin da kuma ladan karanta Alƙur'ani a haka ɗin. Mu dage mu shiga dukkan ɓangarorin guda biyu, mu tsallaka mu shiga na farkon. Bara ibn Azib ya ce wata rana wani mutum yana karanta Suratul Kahfi. Wannan Suratul Kahfi da ake so mu rinka karanta ta, Suratul Kahfi. A gefen wannan mutumin akwai wani doki a ɗaure. Kawai sai ga wani girgije ya zo akan wannan ainihin wato a bawan Allah a wannan doki, yana kusanta, yana kusanta, yana ƙasa, yana ƙasa. Dokin da ya ga girgije yana tahowa sai yake guduwa. Ya ga girgije yana saukowa, kawai dokin sai ya tsorata. Bawan Allah nan ya ce ina kallon ikon Allah. Yayin da ya wayi gari ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, sai manzo Allah ya ce tilka sakina tanazzalat bil Qur'an. Ai wannan nutsuwa ce lokacin da yake karanta Qur'anin nan, nutsuwa ce Allah yake saukarwa saboda albarkacin karanta Alqur'ani. Ya ilahi, ashe duk wanda ya ɗauki Qur'ani yana karantawa ko baya gani a ido, to Allah yana saukar masa sakina. Kuma wallahi haka ne malam, duk mutumin da yake cikin bacin da yake cikin damuwa, ɗauki Qur'anin gidanka ko na masallacinka, buɗe ka karanta, kafin ka tashi wallahi sai ka samu kwanciyar hankali. Babu abin da yake maganin damuwa da rashin da kuncin rayuwa irin karanta Alƙur'ani. Kuma shi mai karatun Ƙur'ani kullum zaka ga fuskarsa a cikin haske. Kai ka ce miliyan 1000 ne da shi a akawun ɗinsa, kai ka ce bushara aka masa da kaza. Me sirrin? Yawan karanta Alƙur'ani. Waɗanda Allah ya ba wa Alƙur'ani ɗin nan malam manya ne a wajen mala'iku, kuma manya ne a wajen mutane. Shi yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne mun saukar da shi mai albarka, in ji Allah. Liyadabbaru ayatihi, dan su karanta su yi tadabburi, su fahimci ayoyinsa. Waliyatadhakkara ulul albab, ma'abuta hankula kuma su yi karatunsa, su ɗauki wa'azi da wannan Alƙur'ani izo 60. Imam al-Ajurri ya ce Allah ya kwaɗaitar da halitta gaba ɗaya su karanta Ƙur'ani su yi tadabburi. Shi yasa na gaya muku ɗazu, kuskure ne mu yi ta koya wa 'ya'yanmu Ƙur'ani ba mu koya musu ma'anarsa ba. Yaya za ka yi tadabburi ka bibici ma'anarsa idan baka san ma'anar ba? Ka karanta ka rinka jin yana maka tasiri, ya za ka yi baka san ma'anar ba? Ya ku yan uwana musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa bayin Allah na ƙware masu Alƙur'ani, wallahi tallahi hatta bayin hatta annabawan Allah suna musu hibta. Annabin Allah in ya ga makarancin Ƙur'ani sai ya ji yana son ina ma shi ma haka yake. Shi din ba hakan yake, amma yana daɗa son ya zama yana cikin makaranta Ƙur'ani. To abin tambaya a nan, yaya halin makarantunmu na Ƙur'ani suke ciki yau? Yaya halin malamanmu na Ƙur'ani suke ciki a yau? Yaya kwatanci tsakanin makarantunmu na boko da makarantunmu na cikin gidajenmu, na unguwanninmu, na masallatanmu na Ƙur'ani? Waɗannan mutane da kuke gani a ada'ullah, maƙiya Allah, karanta mu suke sosai. Duk abin da suka ga ci gaba ne gare mu, zai daɗa sa mu riƙe addininmu, wallahi sai sun hana mu. Na faɗa ina daɗa maimaitawa, kada mu bari a hana mu karanta Ƙur'ani, kada mu bari a hana mu fahimta Alƙur'ani, kada mu yi ta buɗe makarantu ba ma karantar da yaran mu Ƙur'ani. A nan wani bawan Allah ya kawo mu wani malamin makaranta ne na boko, ya ce gashi nan mutane musulmi suna ta buɗe makarantun boko private, amma wallahi ba sa karantar da Ƙur'ani a ciki. Mutum musulmi zai buɗe private school, private school tasa ce, amma wallahi ba zai sa darasin Ƙur'ani a ciki ba, ko da ku na taɗawu'i ne, tunda babu shi a WAEC da NECO ba ra'ayi ba. Ku je ku bincika makaranta nawa ne private schools da muke da su namu na musulmi, ban ce na kafiri ba, ba zan zarge shi tunda daman bai yarda da shi ba. Nawa naka kai wanda babu tsarin karantar da Alkur'ani, kuma ka yarda ka ɗauki ɗanka ka kai shi karanta boko babu Ƙur'ani a ciki. Maganar hadisin Annabi kan Allah ji kansa, wa yake waiwayarsa? Wannan gyara ne. Na'am, in yaro ya je jami'a bai zai Ƙur'ani ba, tunda ba Ɓangaren ya karanta ba, in ya je kwaleji bai zai ba. Amma yanzu dan Allah, a firamaren mu da sakandaren mu da muke da iko, muke da dama, ba za mu sa wa yaran mu Qur'ani ya zama compulsory muna koyar da su ba? Qur'ani ba a jarrabawarsa? Kuma kun cinye wa yaran lokacin da za su je su yi islamiyya a gida. To ko ana yi a islamiyya ma, ba gwanda ku sa musu abokon ba, su yi abokon su yi a islamiyya? Anya mun yi wa Qur'ani adalci? Anya mun yi wa addinin mu adalci? Anya san annabin da muke yi da gaske ne? Wannan Qur'anin fa shine overall littafi, shine babbar mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haga mutum ya zo masallaci ya zauna, ba zai iya budewa ya karanta ba, dan lokacin da ya yi makaranta, duk makarantar da aka yi shi babu Qur'ani a ciki. Kuma yanzu musibar da take damu mu, galibin mu yaran mu samari matasa ba sa shiga islamiyya. Yaro da ya girma ya fara tara gashi ba zai shiga islamiyya ba, ya fi ƙarfin islamiyya, amma bai fi ƙarfin ya je karanta, ya je makarantar boko ba. Amma islamiyya ya fi karfinta, an bata ga yara ƙanana da matan aure. Yara ƙananan ma wanda ubansu ya tsaya. Nawa nawa ne kuɗin makarantar islamiyya ma ba a iya biya, amma na boko zai je ya biya, layi zai bi a banki sai ya biya su, amma na islamiyya ba zai biya ba. Mu da kanmu muke kashe makarantunmu na islamiyya, mu da kanmu muke nuna ƙur'anin bai da kima. Sau nawa na tsaye da yara na tambaye su, izin ka nawa, ka iya tada baki ko baka iya ba? Amma in yaron ka bai iya ABCD ba, bai iya kaza ba, in ya ga wani alphabet baya iya faɗa. Yanzu yanzu zaka tafi makarantar boko ka je ka ce yaya bai iya ba. A hankali an canja mana tunani, mun sani ko ba mu sani ba. Ibadallah, ya ko bayan Allah, mu nemi afuwar Ubangiji akan kurakurai da laifuffukan da muke aikatawa na ƙauracewa wannan Alƙur'ani. Kada mu zamanto cikin masu ƙaurace masa ta hanyar karanta shi, kada mu zamanto masu ƙaurace masa ta hanyar rashin bibiyar ma'anarsa, kada mu zamanto masu ƙaurace Alƙur'ani ta hanyar rashin lizimta wa iyalinmu da kanmu mu rinka karanta shi. Falala, alheri, albarka, rahama, jin ƙai, jin daɗin rayuwa ya tabbata a cikin Ƙur'ani. A motarka, dan Allah, akwai ƙasar ɗin Alƙur'ani? Amma ƙasar ɗin kiɗa da waƙe-waƙe guda nawa ne? A satellite ɗin gidanka akwai tashar Alƙur'ani kana kunnawa? Ya tabbata hadisi, manzo Allah ya ce duk sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake karanta Alƙur'ani shedan baya zama a cikinsa. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani shedan bai isa ya zauna ba, guduwa yake. Rashin karanta Alƙur'ani yasa duk aljanu sun mana kaka gida, da 'ya'yanmu da matanmu duk aljanu ne tattare da su. Gidan mutum musulmi ba a jin Ƙur'ani, amma kullum gidanka ana jin kiɗa da waƙe-waƙe, yanda ka san gidan shaidanu. Ba a taɓa jin Ƙur'ani izu 60 yana tashi ba, ko an kunna za ka ce a kashe. Ba ka da lokacin da za ka zauna ko ba karanta ba ka ce bari in sa Ƙur'ani in ji daɗi, ba ka da shi. Riwaya ta zo, Abu Huraira yake cewa lallai gidan da ya ce ku raya gidajenku da Alƙur'ani, in ji Abu Huraira, ku raya zukatanku da Alƙur'ani, ku raya gidajenku da Alƙur'ani. Ya ce lallai gida yana yalwata, mala'ikun rahama suna sauka a cikin wannan gida, shaidanu suna ƙaurace wannan gida, alherin wannan gida yana yawaita, an yuqra fihi alquran, idan ana karanta Alƙur'ani a ciki. Yanzu ba za ka iya tara yaranka da safe kafin ka fita kasuwa, kafin su fita makaranta ba, da asuba ka ajiye su ku yi da'ira a karanta ko izu ɗaya ne, ku daga ku yi addu'a Allah muku albarka? Yanzu ba za ka iya ba idan ka dawo gida ka haɗa 'ya'yanka da iyalinka ka ce yau Ƙur'ani za a karanta? Amma kuna da lokacin da kuke haɗuwa kuna kallon fima-fimai, ga sunan satellite ɗin nan kala-kala, ga sunan kafafen yaɗa labarai na gani na lalata tarbiyya. Wasu ma da Hausa ake yi, da Hausa ƙarara. Masu fim ɗin Turawa ne, amma ana fassara muku da Hausa don ana so sai kun halaka dole. Wasu da Larabci ake yi, ɓatattu ne, amma sai an fassara muku da Hausa. Yaran ku duk sun san sunan tashoshin nan. Kullum gidanka wannan tashar ce ta ɓarna, a yi rawa, a nuna tsiraici, a yi badala. Wannan duk babu laifi, amma baka da lokacin Ƙur'ani da kai da iyalinka. Ya ce kuma duk gidan da ba a karanta Alƙur'ani yana ƙuntata, mala'iku suna ƙaurace masa, shaidanu suna halattar wannan gida, kuma alherin gidan yana kaɗan, in ji Abu Huraira.
Yace waqra'ul qur'ana ibadallah. Qur'ani ya ku bayin Allah, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi, saboda Qur'ani zai zo mai ceto ne ga masu karanta shi ranar tashi alkiyama. Duk wanda yake karanta Alqur'ani, albishirinsa, yana da ceto na musamman da Alqur'ani zai cece shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يسر لنا أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.